Kai talaka.
Na'am, honorable.
Ka gani, kai ka zaɓe ni tunda na ce ni zan iya wannan aikin, kuma ga abin da zan maka.
Wannan haka yake, honorable.
Sannan kai kake biya na albashi mai tsoka wanda nake hutawa ni da iyalaina.
Babu shakka.
Sannan kai ka bani gidan gwamnati nake zama a ciki.
Ni ko kaga kuɗin hayan ma yanzu wallahi ba ni da shi.
Ka biya min kuɗin abinci da tafiye-tafiye.
Kuma mu yunwa yanzu ya addabi kowa a gida.
To yanzu kai kuma abin da zan maka shine dan maka ɗan fentin ajujuwa.
To, honorable,
Ba za ka yabe ni ba?
In yabe ka? Ba aikin da ka ce za ka yi mana akan cewa za ka gyara duka makarantu ka inganta ilimi. Kuma wannan ai baka riga ma ka yi abin da ka ce za ka yi ba, ɗan fenti mu me zai yi mana? Baki ɗaya gyara muke so, wallahi muna cikin baka.
Lefted kawai. Ba dai har aina da sallah ba.
Eh, akar makalla ai ka makara.
To an yi addu'a?
A bai ba.
Wato bari in shiga in yi addu'a. To, aiwa ƙasa addu'a kafa 3,000 3. Sannan da an kammala kuma a yi addu'a Allah ya sauko da farashin man fetur kafa 5,000 5,000. Daga nan kuma Allah ya sauko da farashin abinci kafa 13,000 uku.
Akar makalla, anya ba su yawa ba?
Kai, ƙasar ce a haka, sai an tsananta addu'a. Kai, lafiya?
Ai cajin solar ne ya ƙare.
Ta kaji kuma. Kowa ya ƙarasa a hanya. Ka gani na taimaka maka ka zama direban motar nan, saboda haka ni ya kamata in zama karan mota.
Ok sir.
Kuma sai wajen da na zaɓa za mu je.
An gama sir.
Sannan sai da izini na za a kashe kuɗin da ake samu na motar.
Shikenan sir.
Ga ɗana, a dinga saka shi a gaban mota.
To, amma fasinjoji sun fara jin zafi, a kunna AC?
A'a.
Oga, za a ƙara mai.
Ba za a ƙara ba.
Haba direba, ya aka har yanzu ba mu tafi ba? Kada ka ce tun da safe za mu tashi, yanzu ga har azahar ta yi. Zafi muke ji, ga yunwa, ga kishi.
Mai gida, mota ta lalace.
Ba za a gyara ba.
Jira, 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 jira. Mutumin har yanzu kai kana nan, ni ko gashi ne yanzu ina neman tsinkiya daga wannan mai gidan nawa. To ka dai ga yadda ake yi, sai na ganka akan hanya.
Mai tsoro ba shi gwaninta.
Domin yi wa fasinjoji na adalci, idan ya sauka kawai in rufe motar in ja ta in gudu kai ƙara gani na. Sai da kuma kan je in faɗa hannun ɓarayin dala.
Dala da gire nan kuma na san tunanin me kake yi, kai matsoraci ne, ba za ka iya ba.
Ta ya za mu raina wa talakawan Najeriya hankali?
Yanzu da suke jin yunwa.
Ehe, yanzu da suna jin yunwa. Ko za a tura ma kowace jiha tirelan shinkafa 20-20?
Jira, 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 jira. Kano da ke da mutane miliyan 16, Ekiti kuma da ke da mutane miliyan 2.5, duk adadin shinkafa ɗaya za a tura.
Ke a Najeriya kike, ban son hauka.
To ai kaji kuma.
Lissafin Chicago kina Alhaji, almajiri style.
Chicago makaranta.
Kowace tirela shinkafa na ɗaukan buhu nawa na shinkafa?
Buhun shinkafa 1,200.
Sannan a buhu guda ɗaya akwai kofin shinkafa guda nawa?
Kofi 300.
Saboda haka motoci 20 na ɗauke da kofin shinkafa miliyan 7.500.
Kai nema digirin ta wata ciwa-ciwa ce.
To kaga kowane mutum ɗaya a Kano zai samu kasa da rabin kofi na shinkafa, sannan mutanen Ekiti kowane mutum ɗaya zai samu sama da kofi uku uku kenan.
To ni duka rudar da ni.
Amma kana gani 'yan Kano ba za su gane an raina musu hankali ba kuwa?
Mutanen da ke jin yunwa yaushe za su iya lissafi?
Kar ka manta kuma ba su da ilimi.
Win-win.
50-50.
Yanzu da gaske za a tura kowace jiha shinkafa?
Kai, a Najeriya kake, wansan hauka.
Bala Bulu na waje na.
To, ni yanzu wa zan baiwa shinkafa? Husaina Kabuga ko ɗan sarauniya?